Gode masa, muna ƙara neman gudunmuwar Allah da taimakonsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da mugayen ayyukanmu. Muna roƙon Allah da subhanahu wata'ala ya haɗa ni da ni da ku a cikin farfajiyar aljannar Firdausi. Ya ku ƴan uwana masu albarka, yau muna tare da hutubar mu da muka yi mata take da "Da'uha fa innaha muntina", ku watsar da ɗabi'ar ƙabilanci domin abu ne mai ɗoyi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai gaskiya, kuma maganarsa dama gaskiya ce, da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Min ayatihi khalqus samawati wal ard." Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halicci sammai da kasai. "Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum." Haka kuma yana daga cikin ayoyin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta tsakanin launukanku da kuma harsanku. Wannan aya ce ta Ubangiji, ko ka yadda ko kaki, bambancin yare da bambancin harshe da bambancin wato launin jiki, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, haka ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma. Sai ce: "Inna fi dhalika la ayatin lil alimina." A cikin bambanta yaranku da bambanta jinsin jikinku da launinku, Allah ya ce akwai ayoyi, amma ga masu ilimi, ba jahilai ba. Ina godiya ga Allah cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ina shaida haka. Sannan kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne, kuma tacacce ne wankakke a gurin Allah, amincacce ne akan wahayin da Allah ya bashi, kuma mai isarwa ne zuwa ga mutane shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi da ita. Tsira da aminci da alheri da albarka wanda ba su da ƙarshe balle iyaka su tabbata ga wannan manzo da shi da alayensa da sahabbansa ga baki ɗaya. Ya ku ƴan uwana, kamar yadda na faɗa, wannan qadiyya qadiyya ce wacce take da hatsari, alama ce daga cikin alamar mutane har yanzu jahiliya bata bar su ba. Da sababin wannan ɗabi'a ta ƙabilanci, wato gaba da ƙiyayya take ƙara tarwatsuwa da watsuwa da fantsamuwa a cikin jama'a. Ta hanyar wannan ne duk wani hikidu da jin haushi yake ƙara azazzala a cikin zukatan bayi. Da wannan ɗabi'a ta jahiliya ta ƙabilanci da ɓangaranci da nuna ɓangaren yare da launin fata, aka ainihin wato ɗaga tutar jahiliya aka yaɗa ta a cikin al'umma. Hakika Allah ya zargi jahiliya a dukkanin nau'uka a gurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Alkur'ani ya mana ishara ainihin wato zuwa ga wannan mummunar aƙida da kuma huruwar fitina dangane da ita, ko mun san haka ko da mun jahilci haka. Al-Imamul Bagawi, imamu sharhu sunna, sahibu kitabu sharhu sunna, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirinsa sababin saukar wannan ayoyi da suke cikin Suratu Ali Imran, wanda ta fara daga faɗin Allah da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku masu imani, "in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba", in dai za ku biye wa ɓangaren da aka bawa littafi daga cikin Yahudu da Nasara, "yaruddukum ba'da imanikum kafirina", billahi alladhi sai sun mai da ku kafirai bayan da kuna da imani. Allah ce in dai za ku biye wa Yahudawa, za ku biye wa maƙaryata, za ku biye wa arna. Imam Bagawi da ya zo kan wannan aya sai kawo mana wani athari wanda yake ingantacce da ya tabbata daga sahabi Zaidu dan Aslam, Allah ya haɗa mu da shi a cikin Jannatul Firdaus. Zaidu dan Aslam ya ce akwai wani Bayahudi ana ce masa Shasa bin Qaisin Yahudi, ya zamanto dattijo ne, amma kuma yana da kafirci mai ƙarfi a cikin zuciyar shi, yana da tsananin gaba da sukar addinin Musulunci da Annabi da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan Shasa Ibnu Qais al-Yahudi sai ya zo ya wuce mutane daga cikin kabilar Ausu da Khazraj, wanda waɗannan kabilu ne na Yahudawa guda biyu, waɗanda duk mutum musulmi ya san tarihin gabar da ke tsakaninsu, da irin nunkufurcin da ke tsakaninsu, da irin masifar da suke antaya wa junansu. Zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da turo shi shine ya sa wannan wutar gaba da wannan wutar kabilanci da ɓangare ko da ɓangaranci da nuna launin yare da launin fata ya lafa tsakaninsu, suka koma 'yan uwa.
Akan addinin Musulunci da kuma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har Allah madaukakin sarki yana goranta musu kan cewa ku tuna lokacin da kuka zamanto abokan gaba, amma muka zo muka haɗa kanku da wannan addinin, kuka dawo kuna son junanku da ƙaunar junanku. Da kuna bakin gabar wutar jahannama, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da Ausu da Khazraj kuna bakin gabar wuta, zuwan Annabi Muhammadu da zuwan Alqur'ani shi ya tseratar da ku daga wannan gaba da kuke kanta, wanda kuna dab da ku afka ainihin wato cikin wutar jahannama, in ji Allah a cikin Suratu Ali Imrana. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana. Da haka wannan Shasa Ibnu Qais sai ya ga waɗannan mutane da da an san su kan bala'i da masifa, yau ga su a majalisi suna tattaunawa, suna hira, suna tafawa, suna dariya, suna nishaɗi. Fagazahu ma ra'a min alfatihim wa salahi zati bainihim. Wannan abin sai ya fusata shi, hankalinsa ya tashi saboda ganin haɗin kansu da kuma ganin abin da ke tsakaninsu na ƙaunar juna a cikin addinin Musulunci. Ba'da alladhi kana bainahum fil jahiliya, bayan abin da da suke kai na jahiliya da gaba da junansu, min al'adawati wal baghdha. Qala, sai ya faɗa da bakinsa ya ce qad jama'a mala'u bani qailata bi hazihi bilad. Yanzu mutanen Qaila ne suka zo suka taru suke wasa da dariya, wanda da mun san abin da suke ciki, yanzu wannan addinin ya haɗa kansu. La wallahi malana ma'ahum idza tama'u biha min qarari. Yace na rantse da Allah, in dai muka bar su akan irin wannan nau'in haɗin kan, na rantse da Allah mu ba za mu iya zama a Jaziratul Arab lafiya ba. Ma'ana ku gane irin wannan abin da Shasu Ibnu Qais ya so ya haddasa a wancan zamani shine irin abin da yanzu wasu daga cikin makiyan addini, makiya musulunci, makiya alherin al'ummar musulmi suke ƙoƙarin hurawa na wutar gaba da bala'i a tsakankaninsu. Da bakinsa ya faɗa ya ce yanzu mutanen Ƙaila su ne suka haɗu, Ausu da Khazraj, yana nufin Ausu da Khazraj su ne suka haɗu suke tattaunawa. Ya ce na rantse da Allah, malana ma'ahum idza tama'u biha min qarari. Ba za mu tabbata a wannan guri ba, ba za mu tabbata a wannan yanayi ba, matuƙar waɗannan mutanen sun haɗa kansu. Don haka zama bai same mu ba. Fa amara shabban min al-yahud, sai ya kira wani ɗan uwansa bai Yahudi, wani matashi. Fa qala, sai ya ce masa i'mid alaihim, ka tafi gurin su, wajlis ma'ahum, ka je ka zauna tare da su, thumma dhakkirhum yawma bu'athin, ka je ka tunatar da su ranar Bu'ath, wa ma kana qablahu, da abin da ya faru kafin abin nan, kafin wannan rana, wa anshidhum ba'd ma kanu, ka rera musu abin da da suka kasance, ya taqawaluna fihi min al-ash'ari, suna rerawa na waƙoƙi na yaƙar junansu da suke da bala'i da suke da junansu. Ka shiga tsakiyarsu, ka zauna, ka tuno musu da wannan gabar da da suke kanta, da wannan bala'in da da suke kai, kai hatta waƙoƙin da da suke yi na nuna alamun cewa suna cikin bala'i, sun yi nasara akan abokan gabarsu. Ka rero musu wannan baituka, ka taso musu da wannan gaba ta jahiliya da da suke tare da ita. Malam, ka duba ba Yahudi, maza maza ka tafi ka je kai wannan. Wa kana Bu'athun yawman iqtatala fihi al-Ausu ma al-Khazraj. Bu'as wata rana ce wanda ainihin wato da Ausu da Khazraj suka yi fata-fata da junansu, suka kakkashe junansu, suka yi wa junansu rahin mutunci. Yace ka je ka tuna masu. Wa kana zafaru fihi lil Aus ala al Khazraj, kuma a wannan ranar su Ausu su ne suka yi nasara akan kabilar Khazraju. Ka je ka tuna musu. Kaga waɗanda aka yi nasara akan su hankalinsu zai tashi, su kuma waɗanda suka yi nasara za su yi alfahari da nasarar da suka samu a wancan lokaci ko a wannan lokaci. Fa fa'ala, wannan ba Yahudi ya je ko ya zauna tsakiyar su kawai sai ya ɗauko hirar, wata kallama, ya yi maganganu, fata kallama alƙawm, sai musu da hayaniya ta rutse a tsakaninsu. Inda zalika, a daidai wannan lokaci, fatanaza'u, suka dinga jayayya, ba ku ne kuka yi mana kaza ba, ai kun gane kuskuren ku a lokacin, ai a lokacin mun yi maganin ku, ai kaza kaza kaza, irin maganganu da suke tayar da masifa tsakanin al'umma. Allah ka raba mu da ɗabi'a irin wannan ya Allah. Allah ka higa tsakaninmu da wanda suke rura wutar fitina a tsakanin al'ummar mu ya Allah. Wata fakaru, suka dinga alfahari, Hatta tawathaba rajulani min alhayyaini ala rakabi, kafin ka ankara sai ga ainihin wato mutum biyu daga cikinsu sun fara zagin juna da cin kwalar juna da ɗaukar mataki akan juna. Akwai ɗaya daga cikinsu shine Ausu bin Qifti, ahadu Bani Harisata min al-Ausu, yana daga cikin Ausu shine wannan. Wa Jabbaru bin Sakhar, ahadu Bani Salamata min al-Khazraj, da kuma Jabbaru dan gidan ainihin wato Salama daga cikin kabilar Khazraj. Sai ga su biyu sun tada fitina. Fataqawala, suka mayarwa da junansu baƙaƙen maganganu. Thumma qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ya ce wa ɗayan, in shi'tum wallahi radattu hal'an jaza'atan, idan kun ga dama bala'in da muka yi a wancan shekaru za mu dawo da shi, kowa ya je ya ɗauko makami a zo a daku a ga wane ne wanda yake da nasara. In kun ce mu ba mu ne muka fi ƙarfin ku ba, a sake gwabzawa a gani. Ɗaya ya gaya wa ɗayansa, ɗaya daga cikin waɗannan wanda suke wannan rikici ko wanda suke wannan maganganu, mutum biyu. Wa gadibal fariqani, kafin ka ankara an fusata kowane ɓangare, jami'an gaba ɗayansu. Wa qala qad fa'alna silaha silah, eh to mun yadda tunda ka ce a gwada a sake gwadawa, mun yadda. Jama'a kowa ya tafi gidansu ya ɗauko makami, a je a yiwo hawa, kowa ya ɗauko dokinsa. Mau'idukum zahira, ku zo ku az-zahira, wa hiya harratun, wani guri ne mai zafin duwatsu. Fa kharaju ilaiha, sai suka fita zuwa wannan guri. Wandamma al-aus wal Khazraj, sai ga kabilar Ausu da Khazraj wanda da suna gaba, musulunci ya zo ya haɗa kansu, sai ga su sun zo sun haɗa a wannan fili za su yaƙi. Ila ba'adi da awahum lati kanu alaiha, suka dawo kan da'awarsu da da suka kasance suna yi fil jahiliya, a zamanin jahiliya. Fa balaga zalika rasulullah, labari sai iso wa manzon Allah. Fa kharaja ilaihim fi man ma'ahu min al muhajirin, annabi ya ga bai ga ta zama ba, ya tashi ya ɗebi sahabban annabi, ya ɗebi Abubakar da Umar da sauran sahabbai, ya tafi da su wannan. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, ya ma'sharal musulmi, manzon Allah ya ji ya same su ya ce, ya ku dandazon musulmi, a bidawar jahiliya, yanzu kuma da'awar jahiliya za ku dawo mana da ita. Wa ana baina azhurikum, tun na tsakaninku ban mutu ba, za ku dawo mana da maganganu na kabilanci da jahiliya bayan ina nan, tun ina nan, in na mutu me zai faru? Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya hango tunda har yana nan za a samu wasu munafukai su tada fitina tsakanin al'umma, to ya san cewa ko ya mutu wannan abin ba za a fasa shi ba, nan ne ma za a rura wutarsa da gaske. Kuma shine abin da ke faruwa a duk duniyar musulunci yanzu. Ka je ka tsibirin Laraba yanzu ka ga yadda aka raba kansu, yadda aka higa tsakaninsu, kafirai suna yaƙarsu, amma ba su da haɗin kai da za su tattaru su taimaki junansu, ba su da ulfa, haɗin kan zuciya da addini wanda zai ceto su daga cikin bala'in da suka faɗa. Kalli al'ummar Falastinawa yadda ake karkashe su, kalli yadda ba ma maganar kisan ba, a zo ba su abinci sannan kuma a watso musu bama-bamai. An rusa gidajensu, an ci mutuncin iyalansu, an yi fyaɗe da matansu, an kashe ƙananan yara, an rusa asibitoci. Waɗanda suka saura cikin ƙananan yara da mata masu rauni da tsofi, sai an kawo abin rabawa za a raba, sun taru suna kokawa da tamutsutsu, sai a jefo bom a tsakaninsu sai ya wargaza su. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Allah ka karɓa mana ‘yancinmu a duniya tunda kowa ya kasa karɓa mana, ya Allah. Wannan shine sharri na raba kan al'umma da ke jawo irin waɗannan abubuwa. Kalli wannan ƙasa tamu jama'a, kalli yadda yanzu aka rura wutar fitina tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani. Bahaushe na ikirarin shi Bahaushe ne, Bafulatani na ikirarin shi Bafulatani ne, wannan na ikirarin an zalunce shi, wancan ma na ikirarin an zalunce shi. Wannan tasa suke yakar junansu. Bayan kafirai da munafukai da arna da suke yakar mu, sannan yanzu yaƙin ya dawo tsakankaninmu. Yanzu muke yi mu kashe al'ummarmu, mu fyaɗe wa matanmu, mu kashe ƙananan yara, mu yanka tsofi, mu kwaci kuɗaɗen juna, mu karɓa. Ta ta'akulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Duk mun watsar da wannan addinin da ya haɗa mu, wannan musuluncin da waɗannan ayoyin da suka haɗa mu.
Mun dawo muna raya yarukanmu da launukan fatarmu da yankunanmu. Wannan shine abin da ke faruwa. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka Annabi ya ce, yanzu ina tsakaninku za ku taso da wannan ɗabi'a ta jahiliya bayan Allah ya karrama ku da musulunci, Allah ya yanke wannan mummunar aƙida, Allah ya haɗa kanku. Tarji'una ila ma kuntum alaihi kuffaran, za ku dawo kafirai bayan da kuna musulunci. Allah Allah, Annabi ya ce ina haɗa ku da girman Allah, ina haɗa ku da girman Allah, ina haɗa ku da girman Allah, ku kowa ya ajiye makaminsa ya koma mazaunansa. Fa Arafa alqawmu annaha nazghun nazghatun min ash-shaytan. Daga nan ne sai mutane suka gane a fusgar shaytan ne ta ɗauke su. Wa kaidun min aduwwihim, kuma suka gane wannan wani kaidi ne daga makiyinsu ya zo ya tayar musu da zakamin abin da ke tsakaninsu a da. Fa alqaw silah, dan haka sai suka jefar da makamai min aidihim, daga hannayensu. Wa bakau, suka fashe da kuka. Wa anaqa ba'dhum ba'da, suka dawo suna rungumar junansu. Sun man sarafu ma'a rasulillahi sami'ina muti'in. Annabi ya jagorance su suka koma cikin garin Madina suna masu ji, suna masu yi wa Annabi da'a. Fa anzalallahu ta'ala fihim hadhihi al-ayat. A dalilin wannan ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai kuka biye wasu daga cikin kafirai wanda aka bawa littafi, Yahudu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, he sun mai da ku kafirai bayan kuna musulunci kuna da imani. Allah ya ce, wa kaifa takfuruna, ta ya za ku kafirce wa Allah, wa antum tutula alaikum ayatullah, bayan ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, Annabi Muhammadu na cikin ku. Za ku tada kabilanci, za ku tada wani abu. Yanzu jama'a a Najeriya malamai suna wa'azi, manyan bayan Allah nagari suna ankarar da mu, amma wasu na rura wutar fitina. Yanzu haka ina da wani PDF akan wayata, PDF ne akan wayata na ƙungiyar Hausawa zalla. Duk maganar musulunci da addini an ajiye shi. Na rantse muku da Allah, a cikin kaso 100 na mutanen da suke cikin wannan ƙungiyar, kaso 85 ɗinsu arna ne, ba musulmi ba ne. Amma wai da sunan Hausawa aka naɗa ƙungiyar. Yana nan yanzu akan wayata, in ka ƙaryata ka tsaye ni bayan mun tashi in nuna maka. Da sunansu da komai nasu, mafi yawancinsu arna ne, kafirai, kai wallahi har da fastoci a ciki. Da sunan Hausawa su ne suka yi taro kwanakin baya a Kano, taron ya so ya tada hatsaniya da bala'i. Na san wasu ku daga yawa sun sani. Suka yi taron Hausawa zalla, ba ruwansu da kai musulmi ne, ballantana wai magana Ahlus Sunna. A kai musulmi ne ma wannan ba damuwarsu ba ne. Magana ce ta yaren Hausa. Shehu Usmanu ya zo ya zalunci Hausawa, ya yi kaza, ya naɗa sarakuna Fulani, duk abin da mun manta da shi. Addini ya haɗe mu. Kuma maganganu da yawa da suke faɗa akan Shehu, wallahi ƙarya suke, ba haka ba ne, ba su karanta tarihin Shehu ba. Abin da mun manta da shi, mun zama ɗaya, auratayya, kasuwanci, mu'amala, zamantakewa ya gama kulle mu, ya gama manne mu. Shi suke so su tayar, su taimaka wa maƙiyanmu. Dama ga wasu fitintunu da muke fama da su na Boko Haram, na kidnappers, na 'yan Lakurawa. Yanzu jiyan nan nake gani wai akwai wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci da ta bayyana ita ma tsakanin Sokoto zuwa Zamfara, wai sunanta Ƙartin Ƙauye. Su kuma wannan ƙungiyar Lakurawa ne suka yi musu training. Su kuma Ƙartin Ƙauye su ne kwanan nan suka higa suka kashe kusan mutum 17 a wata daga cikin local government ɗin Zamfara ne ko Sokoto, saboda sun nemi auren ɗaya daga ciki an hana su. Kullum malamai suna ƙoƙarin danne wannan matsalar, amma munafukan cikinmu da munafukai wanda ba sa tare da addininmu suna ƙoƙarin sun da ita. Allah ya ce alhalin ana karanta muku ayoyin Allah, ga manzan Allah na cikin ku. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, wanda ya riƙe Allah, ya watsar da kabilanci, ya watsar da duk wata hamiyya jahiliya, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Allah ya ce an shiryar da shi zuwa hanya madaidaiciya. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha, Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. Musulmi, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wa dhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, da kuna abokan gaba, yanzu Allah ya zo ya kulle tsakaninku, ya haɗe zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka wayi gari yan uwan juna da ni'imar Allah ta musulunci. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Allah ce da kuna bakin gabar wutar jahannama, fa anqazakum minha, yanzu Allah ya tseratar da ku. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ya ce to haka nan nake muku bayanin ayoyina, haka nan Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko da za ku zamanto shiryayyu akan tafarki madaidaici. Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, don Allah a samu wasu jama'a man daga cikin ku wanda za su dinga kiran mutane zuwa ga alkhairi, su dinga wa'azantar da su mummunar ɗabi'a irin ta jahiliya da kafirci da munafurci da mugunta da keta da kisan kai da sauran abubuwa munana. Allah ce a samu jama'a mana da za su tashi su yi mana aiki. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. A samu wasu mana a cikin ku, in ji Allah, su tashi su sadaukar da kansu wajen jan hankalin mutane, suna nuna musu abu mai kyau, suna hana musu mummuna. Wa ula'ika min salihin, irin waɗannan humul muflihuna, irin waɗannan su ne mutanen kirki rabautattu. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama cikin mutanen da suka rarraba kawunansu, waqtalafu, suka sassaba wa junansu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai sun zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, wannan azaba mai girma tana kansu. Ɗan uwa, saboda ƙurewar lokaci za mu tsayar da huɗubar a wannan gabar, amma akwai sauran ayoyi da kuma waƙafat kusan guda 9, ma'ana irin bala'in da wannan ɗabi'a take haifarwa. Sannan za mu kawo muku labarbaru na irin nau'in ta'addancin da ke faruwa a Najeriya nan, wanda mu a nan jihar Gombe, ko mu ce yankin nan arewa maso gabas, mu Allah ya taimake mu, wannan abin har yanzu bai ta'azzara ba a ɓangaren mu. Amma wallahi yin shiru akan matsalar to kamar ƙara rura matsalar wuta ne, mu ma ta iso mu. Ko shekaran jiya waccar na samu labari akwai wani ƙauye da yake gaba da na faɗa, na manta sunan shi, an samu 'yan ta'adda sun shigo, sun yi kaca-kaca da mutane, sun harbi mutane, sun kwashi kayan abinci, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun koma. Nan idan ka je ɓangaren su filiya, ɓangaren abin da ya shafi wannan gurin da ake tonon mai, ɓangaren abin da ya shafi Futuk, an jima ana ɗaukar mutane ana shiga da su jeji. Abin bai yi tsamari ba ne mu a nan yankin, amma ina mai rantsuwa muku da Allah, barin wannan matsalar wallahi za a wayi gari baka isa daga nan zuwa Bauchi ba ka fita cikin lafiya, wallahi baka isa ba. Muna addu'a Allah ya kawo mana tsari, Allah ya yi mana. Akwai saƙonni guda biyu da za mu isar zuwa uku. Saƙo na farko, muna mika ta'aziyya game da rasuwar Alhaji Aminu Ɗan Tata, ɗan gidan Alhaji Alhassan Ɗan Tata. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Babban abin sha'awa dangane da rayuwar wannan bawan Allah shine na ga malamai da yawa suna faɗin alheri a kansa, musamman akan dukiyar da Allah ya bashi. Ya yi aiki da dukiyarsa, aiki wa al'umma da aiki wa musulunci. Abin sha'awa shine wasu abubuwan ba a san ya yi su ba sai yanzu da ya mutu. Na ga Malam Kabiru Gombe yana bayani kan cewa lokacin da suka zo za su fara ginin Assalam University da ke Hadeja, jihar Jigawa, wannan bawan Allah naira miliyan 500 ya basu. Miliyan 500. Ya tura miliyan 250, ya ce aje a fara, daga baya kafin wannan ta ƙare masu iya sake an taya musu sauran miliyan 250. Na ga malam wato Disina, darakta janar na gidan talabijin na Sunna TV, ya turo min saƙo na ta'aziyya musamman kai tsaye tura min. A cikin abin da ya faɗa a cikin wannan saƙo yana cewa Alhaji Aminu Ɗan Tata shine ƙashin bayan tsayuwar Sunna TV. Ma'ana duk gudunmawar da Sunna TV ta nema, ba wanda ya ba da gudunmawar da ta kai tasa. Na ga Malam Daurawa ya yi bayani akan tagomashin wannan bawan Allah. Na ga malamai da yawa. Na ga Malam Professor Mansur Isa Yalwa, shi ma ya yi magana akan wannan ƙadiyya ta wannan bawan Allah. Allah ya ji kan Malam Aminu Ɗan Tata, Allah ya gafarta mishi.
Kuma wannan izina ce ga manyanmu da mawadatanmu da 'yan siyasarmu da waɗanda Allah ya ba su matsayi, cewa ga a yadda Malam Aminu Ɗantata ya koma ga Allah, ga maganganun da ake faɗa dangane da dukiyarsa. Kuma mafi yawancin abubuwa idan yayi, kamar yadda ruwayoyi suka zo daga waɗanda mun amintu da maganganunsu daga cikin malamanmu, shine duk abin da ya ce kar ka a faɗa wa kowa, wannan tsakaninsa ne da Allah. Duk abin da yi, sai wanda ba a rasa ba, wanda wasu za su je su fitar da magana, amma shi dai a gurinsa bai so a faɗa. Allah ya gafarta masa, ya masa rahama. Sa'annan abu na biyu, muna miƙa saƙon ta'aziyya na rasuwar Alhaji Amadi Kathira, wanda bayan tafiyar mu aikin hajji, muna can muna dab da fita Mina, muka samu labari da hotuna da jawabai na cewa an kashe wannan bawan Allah, wanda wannan kisa kisa ne na gilla, kisa ne na wulakanci. Ruwayoyi mabambanta sun zo dangane da kisan, amma dai ala ayyi halin, duk wata ruwaya da za ta zo ga yadda aka yi dai, shi dai an riga an gama da shi, an kashe shi. Da haka duk magana da za a faɗa, shi bai ganin ba ta da amfani a gurin shi, tunda tuni ya bakunci lahira. Sun kashe shi, qataluhu qatalahumullahu, sun kashe shi, Allah ya ala'ance su, in masu hiruwa ba ne kuma Allah ya shirye su. Wannan qadiyya, bayan ta'aziyya da za mu nuna da alhininmu game da wannan, to akwai jan hankali da za mu yi wa al'umma da kuma jan hankali da za mu yi wa gwamnati. Jan hankalin da za mu yi wa al'ummarmu, waɗannan yaran da suke wannan kashe-kashen, mafi yawancinsu sanannu ne, kai ba su ba, iyayensu ma sanannu ne. Ba wanda ya faɗo daga saman bakwai, ba wanda aka tsinto shi a jeji. Mafi yawancinsu ‘ya'ya ne da aka ɗaura auren iyayensu a cikin masallatanmu, kuma iyayen suna nan suna gani. Na sha faɗa muku a nan, sau da yawa yaro zai yi ta'addanci, amma sai a samu wasu iyayen su tafi har police station ko har division su je ni su karɓo ainihin wato belinsa bayan ya aikata wa mutane ta'addanci. Munasaba akan wannan, babu abubuwan da ba a yi ba a garin nan wanda mutane da yawa sun sani. A nan na zo na dinga diri akan cewa yana da kyau gwamnati ta ɗauki mataki akan masu aikata ta'addanci. Akwai abubuwa guda uku a gurguje da zan kawo waɗanda sun faru kafin faruwar rasuwar Amadi Kafira. Abu na farko shine kisan Malam Albani Kuri, wanda wannan kisa mu ma ya shafe mu, domin sau da yawa wannan dattijon yana zuwa nan ya gabatar mana da free khutba, ko mutane suna amfana. Yakan zo ya gabatar da lacca, yakan zo ya riƙe min majalisi idan bana nan. Ni ma an mun mutuwa game da rasuwar Malam Albani Kuri. Kuma irin waɗannan yaran su ne suka je suka kashe shi, domin ya yi daga da su kafin su kai ga bubburma masa wuka suka kashe shi. Wannan labari ya yaɗu ko ina. Banda wannan, na zo na yi magana akan wani bawan Allah da aka ƙwace mar mashin a nan kusa da High Court, aka yanka shi ta ƙeya sanda ƙashin ƙeya sai bayyana. Suka yi wannan abun. Mun yi magana akan a ɗauki mataki. Banda wannan, akwai wani lokaci da aka yi hawa na sarki, wanda waɗannan abubuwan hawa na sarki da ake yi, wallahi akwai alkhairi da yawa a cikinsa, amma na rantse muku da Allah akwai sharri da yawa a cikinsa, domin yaran nan suna amfani da wannan taron da wannan rububin su ɗauko makamai, suna bi layi layi, suna daddatsa mutane, suna ƙwace musu wayoyi, suna kashe su. Babu wani taro da na sani a baya bayan nan, daga shekara 3 zuwa shekara 4 zuwa yau, da aka yi na hawan daba na sarki wanda aka yi a garin nan wanda ba a samu daddatsa mutane ba ko kuma akalla kisan kai ba. Kuma na rantse da Allah sai mun faɗa, sai mun faɗa, wannan ba daidai ba ne. Akwai buƙatar a ɗauki mataki ga wanda suke shirya irin waɗannan taruka domin ganin cewa an kiyaye jinanan mutane da dukiyoyinsu, domin jinanan mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu ya fi duk wani taro da za a yi a garin nan ko kuma a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan ita ce aƙidar mu, ita ce manufar mu, ita ce fahimtar mu, ita ce kuma abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, Annabi ya je ya ɗaga kai ya kalli Ka'aba, ya ce: "Ma a azama sha'anuki, ga ki da sha'anin girma, ga ki da sha'anin daraja, ga ki da kima. Fa wallahi," Annabi ya ce, "na rantse da Allah, la zawalu duniya wa zawalul Ka'aba ahwanu inda Allahi min iraqati damin mri'in muslimin." Annabi ya ce, na rantse da Allah, duniya ta ruguje, Ka'aba ta rushe. Ka duba girman Ka'aba. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-haram qiyaman lin-nas Allah ya ce na sanya ɗakin Ka'aba ƙashin bayan rayuwar al'umma, amma annabi ya ce ta rushe, ta ruguje, ta wargaje ya fi sauƙi a gurin Allah sama da a kashe wani ran musulmi. To wani taro ne za mu ce ya fi ran musulmi a duniya idan dai Ka'aba kanta bata kai darajar ran musulmi ba? Saboda haka muna kira da babban murya ga sarki da mukarrabansa da wanda suke haɗa waɗannan taruka, in ma ba su sani ba su sani ana amfani da waɗannan lokacin taruka nasu domin cin mutuncin mutane. Muna jan su da su tsoron Allah su ɗauki mataki. Mu ba ce a daina taro ba, ba mu ce a daina hawa ba, amma a ɗauki matakin da zai kiyaye rayukan al'umma. Wannan shine maganar mu. Allah ba su iko kuma Allah ya sa su fahimce mu. Abu na biyu, an zo an kashe bayin Allah jama'a, an yi ta'addanci. Nan muka zo muka dinga diri gwamnati ta ɗau mataki. To shikenan, muƙaddara sai gwamnati ta zo ta ɗauki mataki, daga cikin matakan ita ce ta dakatar da mashina. Ya kamata mu mata adalci a karan farko. Idan misali yawo da mashin zai zamanto wani nau'i ne na ba da dama a kashe al'umma, shin yawo da mashin ya fi muhimmanci ko kuma rayukan mutane suka fi muhimmanci? Rayukan mutane. Harka ce ta security. Yadda kai kake kallon abu ba su haka suke kallon shi ba. Yadda kai kake ganin gaza matsala ne, su kuma suna ganin nasarori a cikin haka. Na samu labari daga majiyoyi masu ƙarfi cewa daga lokacin da aka sa wannan doka ta mashina zuwa yau, nasarar da hukumar 'yan sanda ta samu Allah ne kaɗai ya san adadinta. Balma a cikin maganganu an ce hatta wanda suka kashe Amadi Kasiran suna hannu an kama su. An yi nasara jama'a ko an faɗi? An yi nasara. Wannan ita ce magana ta adalci ta gaskiya. To amma a lokaci guda kuma, bayan mun ja hankalin al'umma da su tsoron Allah, muna daga cikin wanda muke so a ɗau matakin daƙile kashe-kashe a garin nan, to kuma dole mu yi wa su kuma al'ummar adalci su ma a gwamnatance. Gwamna, kai ne chief security na jihar ka. Muna yaba maka, muna jinjina ma, muna maka fatan alheri cewa daga lokacin da ka fara mulki har zuwa yanzu al'amuran tsaro ba su taɓarɓare a jihar Gombe ba. Falillahi alhamdu wal minnatu. Wannan daga gurin Allah ne, sa'annan kuma da ƙoƙarinka wajen ganin cewa an zauna lafiya. Amma ina sane da cewa duk zaman lafiyan da muke a Gombe, na tabbata cewa gwamna ba za ka so kuntatawa al'ummarka ba. To muna masu sanar maka, wallahi tun ina Saudiya malam, an tura min bidiyoyi, an tura min audio, an tura min hotuna, an tura min maganganu. Akwai wanda za su yi bidiyo bayan magariba, su hau kan titi su ɗauki hotunan titi ba kowa, sai su tura maka, sai akara maka Allah, to sai ku san matakin da za ku ɗauka, sai ku san nasihar da za ku yi wa gwamnati. Ga nan garin ba kowa ƙarfe 7, tattalin arziki ya karye, al'amura sun tsaya. Wannan tun ina Saudiya, bidiyoyin suna nan, hotunan suna nan, maganganun suna nan, boys boys da mutane suka yi min suna nan. Wanda na iya ba su amsa an ce musu to mu muna Saudiya, aikin da ke gaban mu ya sha kanmu, bari za mu ɗauko jirgi mu dawo mu zo mu gaya gwamna cewa ya cire muku doka, ko kuma a dole za ku haƙura sai mun dawo in ya so mu gabatar da abin da ya sauwaƙa na nasiha. Ma'ana wai kana can ma ana ce maka matsalar nan baka sanya ta faru ba, baka sanya aka yi ba, wai sai ka yi magana akai. Saboda mutane sun mai da al'amarin addini da mu'amala da zamantakewa al'amarin banza. Da haka na kina ce komai, ko bidiyo a ɗakina ko a hotel ɗinmu ban yi ba har rana mai kamata yau, sai yanzu nake wannan magana. Su dawa da haka gwamna muna jan hankali don Allah a duba wannan al'amari, al'umma tana cikin masifa. Wannan al'amari ya tsaye da abubuwa. Na ji hirar da aka yi da Dr. Babaye Sule, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi maganganu masu ma'ana wanda suke nuna akwai matakan da za a ɗauka domin yaran nan an san su, an san gidajensu, an san al'amuransu, an san me suke ciki, an san daga ina suke tasowa. Wallahi idan gwamnati ta sa wata guda sai ta kame su ta hukunta su, wallahi za ta iya da izinin Allah. To gwamna ka duba wannan ɓangaren, sannan a sassautowa jama'a, jama'a suna cikin damuwa. Dama yaya, dama yaya, balantana an ce kuturu rungumo goriba, a haka ma ya yake rayuwa, balantana ka ce ɗauko goriba. Bi ma'ana dama mutane suna cikin tashin hankali da matsaloli na talauci da fatara da abubuwa. To yanzu wannan dokar kuma ta ƙara daƙile al'amura.
Muna roƙonka da girman Allah, kuma mun san kakan ji magana kuma kakan saurare ta. Muna ma adalci akan cewa kaya haka ne don ka ɗauki mataki a magance matsalar, amma muna an karar da kai, don Allah ka duba wannan doka a sassauto ta, domin ko yanzu ka bugawa kwamishina ka ce a maida dokar nan ƙarfe 10 na dare, wallahi na san kwamishina zai yi, zai yi. To muna roƙonka don Allah a yi wannan, a duba wannan al'amari. Jama'a suna ta turo mana maganganu, suna ta jin cewa ai kyakkyawan zato ne cewa idan mun faɗa za a saurare mu, in mun ce a yi za a yi, yasa ake gaya mana. Don haka su ma jama'a dole ne musu uzuri, dole ne musu uzuri. To kai kuma don Allah, Your Excellency, ka yi haƙuri, muna baka haƙuri a sassauta wannan doka. Roƙo muke yi, Allah ya sa ya ji kuma Allah ya sa ya aiki da wannan magana tamu. Allah ya bashi iko, Allah ya bashi iko. Allah ya zaunar mana da Gombe lafiya, ya zaunar mana da al'ummar mu lafiya, ya zaunar mana da yankunan mu da guraren ibadar mu lafiya da harkokin mu gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi jama'a. Daga yanzu dai Allah ya dawo da mu kuma za a ci gaba. Daga cikin wannan fa'idar, gwamna, ka sani muna gabatar da karatu tsakanin magariba da isha. Kamar ni a nan ina gabatarwa ranar Talata, ina gabatarwa ranar Asabar. Waɗannan karatuttuka da muke gabatarwa, Your Excellency, ka sani suna daga cikin karatuttuka da al'amuran alkhairi da suke taimakawa wajen jihar ta zauna lafiya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Domin ana karanta maganganun Allah ne da maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yana sa Allah ya rage fushinsa akan al'umma. A dalilin wannan doka, Your Excellency, mai girma gwamna, wannan darussa gaba ɗaya sun tsaya. Ga kwamanda nan, ranar muna magana a platform ina ce masa in Allah da in muka dawo daga Kaduna, mun dawowa ta na sake tafiya Kaduna, mun je seminar na kusan kwana 3, na ce in na dawo za mu mai da karatu. Kwamanda ya ce, "Malam, ka manta da makai maganar dokar mashin?" Na ce, "Wallahi na manta." Kaga in akwai ta ba za a yi karatu ba. To Excellency, wannan karatun kuma yana daga cikin alkhairan da suka saura mana a garin nan da ma duniyan nan gaba ɗaya da Najeriyar gaba ɗaya. Muna roƙonka ko don wannan darajar Alƙur'ani da darajar sunnar Manzan Allah, ka sassauto da dokar nan, al'umma ta samu ta dinga zuwa gurin karatu. Dama Bahaushe ya ce ta malam ba ta wuce amin. Mu dama karatunmu shine damuwar mu. Rayuwa kuma Allah ne yake da ita, in ya ga dama ya wadata mu, in ya ga dama ya hana mu. Amma wannan dai mu samu mu tsira lahira da shi, mu je lahira Allah yana mai yadda da mu dangane da karatunmu da iliminmu. Don haka a taimake mu a dawo mana da wannan doka, a sassauto ta ta yadda zai zamanto al'umma ta samu damar koda zuwa karatu ne. Muna addu'a Allah ya bashi ikon jin wannan magana, ya bashi ikon aiki da ita, ya kuma sa mu yi duniya lafiya mu gama lafiya. Ina mana addu'a dukkanmu. Wallahi masallacin nan duk wanda yake zuwa da ma wanda yake jiyo mu daga nesa, ba wanda ba mu yi wa addu'o'i ba a wannan aikin hajji da muka je. Muna addu'a Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Wanda duk yake da buƙata ta alheri, mun faɗa wa Allah, matuƙar yana tare da mu a wannan masallaci, da ma wanda bai zo nan ba, baya tare da mu, wani masallaci yake zuwa, muna addu'a Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah ka amsa mana wannan addu'o'i, ka amsa mana wannan bukatu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.